Haramun ne wanda ya shiga cikin aikin hajji, ya harama da hajji ko umra, ya nema aure, ya nema wa kansa aure, ko ya nema wa wani abokinsa aure, ko wani daban, wani nasa. Haramun ne ya aurar da kansa, shi ya aure, ko kuma yana wasu suna can wani wuri su ƙulla aurensa da wata. Har muka kawo matsalar auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Maimuna radiyallahu anha, da irin maganganun malamai akan hadisin. Waɗanda suke ganin hadisi ne wanda ya zo a cikin littattafai masu inganci suna maganar cewa ko dai an samu kuskuren ba da bayani ne daga shi Sayyidina Abdullahi dan Abbas, kasancewarsa ɗan ƙaramin yaro a wannan gaba, don haka ba lalle ne a ce ya iya hankaltar abin da ke wakana ba tsakanin manya, musamman ma matsaloli na aure. Ko kuma a'a, da hukuncin halal ne amma kuma an shafe hukuncin. To amma dai koma menene, akwai riwaya da aka samu wanda mun ambace ta, tana cikin Musnadil Imami Ahmad, wanda ita kanta na Maimuna ta ce Annabi sallam bai aure ni ba lokacin yana cikin harama da aikin hajji ko umra, ya aure ni ne tun kafin ya tafi aikin hajji. Haka ta ce, har ta faɗi ma sunan wurin kamar yadda ya zo a cikin riwaya. Akwai ma ɗaya daga cikin barori a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Abu Rafi' maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ba da wannan shaidar, inda ya ce tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maimuna halalan wa bana biha halalan. An yi auren bai shiga cikin aikin hajji ba, kuma an ya tare da ita bai shiga cikin aikin hajji ba. Ya ce ma wa kuntur rasula bainahuma, ni ne ma ɗan aike a tsakaninsu ɗin. To kaga anan malamai in suka tashi rinjayarwa, ba yadda za a yi su bar riwayar ma'abociyar kissa, ita Nana Maimuna ɗin, su ɗauki riwayar wani daban, ba za su yi haka ba. To koma dai menene, wannan hukunci yana nan akan al'umma cewa haramun ne su. Malamai suka ce wanda ya shiga ya harama da aikin hajji ko umra baya mu'amala ta kwanciya da iyalinsa. Suka ce kuma in dai har mutum ya haka ɗin, to babu shakka akwai matsala, aikin hajjinsa ya lalace kuma sai ya rama har abada, domin Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Malamai sun fassara arrafath da aljima' cewa babu alaka da mata. Don haka idan an samu wannan, to aikin hajji ya lalace. An taɓa tambayar Sayyidina Abdullahi ɗan Umar, menene hukuncin mutumin da ya kai ga tsawafi amma bai kai ga yin sa'ayi ba, kuma sai ya alaƙa da iyalinsa? Sai Sayyidina Abdullahi ɗan Umar ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ɗakin Allah, ya yi tsawafi guda bakwai, kuma ya yi sallah raka'a biyu a bayan makamu Ibrahim, sai ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai Sayyidina Abdullahi dan Umar ya karanta wannan ayar, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai kuna da kyakkyawan koyi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku taron mu'minai. Ma'ana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to haka za ku yi. To a dunkule dai wannan hukuncin sananne ne, har ma Ibnul Munzir cikin manyan malaman musulunci yake cewa ma'abota ilimi sun yi ijma'i akan cewa hajji baya lalacewa sanadiyan mutum ya yi wani abu in ba jima'i ba. Don haka duk wanda ya fada cikin wannan laifin, to ya wajaba fa sai ya bada wato fidiya ta raƙumi, kamar yadda aka rawaito daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, daga Sayyidina Ata dan Abi Rabah, daga Sayyidina Tawus, daga Mujahid, daga Malik, daga Shafi'i, daga Abu Thawr. Suka ce duk wanda ya fada cikin wannan laifin, to sai ya bada fidiya ta raƙumi. Al-Imam Sufyan Thauri da Ishaq bin Rahuya suka ce dole zai bada raƙumi, amma idan bai samu raƙumi ba, to zai bada tinkiya ko akuya. Amma zancen ɓacin hajji, to dukkaninsu ba su samu saɓani ba akan cewa hajjinsa ya ɓaci. ‘Yan uwa, hukunci na biyu wanda ke da alaƙa da ihramin nan da muke magana a kai Shine wanda ya harama da aikin hajji ko umra, to ba shi babu duk wani abu da ke da alaƙa da rungume-rungume tsakaninsa da iyalinsa. Haramun ne, shi ma ba zai yi wannan ba. Ba zai ce kuma ai bai zubar da maniyi ba, a'a, ai babu maganar sha'awa a wannan gabar, nisantar ta ake yi. Abu na uku wanda shi ma yana da alaƙa da ihramin nan shine mutum ba zai sanya ɗinkakken kaya ba a jikinsa, namiji, ko riga ko wando, dogwaye ko gajeru, tufafin na waje ko na ciki, underwears, kamar singileti, kamar gajeren wando, duka mutum ba zai saka ba. Tunda ai daga cikin hukunce-hukuncen harama shine sai mutum ya yi attajarrudu min al-makhit, sai ya cire kayan jikinsa kaf, sai ya sanya mayafi da zani ko kwarjalle da zani. Ai mun san hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar wanda ke tabbatar da wanda ya zo da mahduratul ihram wanda yake cikin sahihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la talbisu sarawila, kar ku sanya wanduna, walal qamisa, kar ku sanya riga, walal baranisa. Malamai suka ce burnus ita ce irin rigan nan ta 'yan Maghrib wadda take haɗe da hula, kar ku sanya ta. Walal ama'ima ko walal imamata, kar ku sanya rawani. Wala thawbun massahu za'faranun wala warasun, kar ku sanya tufafin da waras ya same shi ko za'faran. Nan mas'alar turare ta zo. Ya ce wal yuhrim ahadukum fi izarin wa rida, ɗayan ku lallai yayi harama a cikin kwarjalle da zani, wa na'laini, ya sa takalmi faɗe saka zare. Fa in lam yajid na'laini, idan bai samu saka zare ba ko faɗe, falyalbas khuffaini, to ya sanya khuffi, wal yaqta'huma, amma ya yanke saman nasu, hatta ya kuna ilal ka'baini, ta yadda idan sawunsa zai bayyana. Ya zo daga wurin Abdullahi dan Umar, wani ma ya taɓa tambaya Annabi sallam ya ce ma yalbasul muhrimu min athiyab, wani irin tufafi ya halatta wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya sa? A nan ya an yi tambaya akan me ya halatta, amma Annabi sallam da ya tashi ba da amsa sai ba da amsa da abin da bai halatta ba, saboda malamai suka ce abin da ya halatta ya fi wanda bai halatta ba yawa, wanda wannan yana cikin hikima da kyawu da kuma azanci na shari'ar musulunci. Sai a nan ma sai ya ce la yalbasul qumusa wala al'ama'ima wala sarawilat wala baranisa wala al-khifafa illa ahadun la yajidu na'laini falyalbas al-khuffaini وليقطعهما أسفل من الكعبين ولا تلبسوا من الثياب شيئا مسه ورس ولا زعفران. Malamai suka ce amma nan kaga duk maganan namiji ake, to ya zami da mace? Za mu ga mutanenmu mace sai ta ɗinka fararen kaya, to shi ma akwai nasa ƙalubalen, ba a ce mata haka ba. Ya halatta ta sa kowane irin kala, ta yi shigarta da take. Kawai abinda malamai suke cewa, suna cewa ihramin mace yana fuskarta da tafin hannunta, amma shi kuma namiji ihraminsa duka a dukkanin jikinsa. Alhafiz Ibn Hajar ya ce, al-Imam al-Munziri ya ce, Ibn al-Munzir ya ce, malamai sun yi ijma'i akan cewa duk abincin da wancan hadisin na Sayyidina Abdullahi dan Umar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya hana ta ta saka, ya hana namiji ya sa, ita ya halatta ta sa. Kawai dai abin da aka hana suka yi ittifaki da namiji shine banda sa turare, sawa'un turare na fesawa ko na shafawa, duka ba za ta saka ba. Mu kula da wannan sosai, mu kula da wannan sosai, yan uwa masu albarka. To ina batun kuma idan alhaji ya sanya wato ihraminsa, ya ɗaura zaninsa, shin ya halatta ya ɗaure shi tamau? Ɗaurewar ba zai ba da ma'anar kamar ya zama abu bane wanda aka hana a sa? A'a, ba zai bayar ba. Ai mutum ba zai tafi tsirara ba, ya wajaba mutum ya rufe al'aurarsa. To in dai al'aurar kuma ba za ta rufu ba sai an ɗaure tamau ɗin nan, to ɗaurewa ba ta cikin abin da aka hana, babu wata matsala a ciki. Ko ya ɗaure ko ya ɗaura, duka babu ba matsala ba ne. A can na yi magana a kan turare, to ga mahallinsa, shi ma yana da alaƙa da harama. Da zarar ka yi harama ko kin yi harama, ba batun fesa turare ko shafa turare, babu batun wannan, babu batun wannan.
To amma abin a ce kafin ki harama ki fesa turaren, ragowar ƙanshin ya ci gaba da binki, wannan babu matsala. Ko da kika yi wankan harama ko kai wankan harama, tunda za mu ga idan mun je miƙati gaban ɗakuna nan fal wanda ake shiga a yi harama a yi wanka, kuma mun san shi wannan wankan mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, ba farali ba ne. Abin a ce mutum bai yi ba, ba shi da wata matsala. To amma ana so mutum ya yana cikin nau'o'ika ko dangogi na wanka na mustahabbi yayin da mutum ya harama da hajji ko umra. To da yayi kafin ya kai ga ɗaura niyyarsa, za mu ji yaushe ake ɗaura niyya. To sai ya fesa turare ko ya shafa, babu matsala. Ko ya wanka da sabulu mai ƙanshi, babu matsala, domin lokacin bai shiga ba. Amma bayan ka shiga ko bayan kin shiga, to haramun ne ki fesa ko ki saka. Nana Aisha radiyallahu anha da kanta ta ce, ni da kaina na sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam turare a lokacin da ya yi harama da aikin hajji. Haka ta ce, kuntu utayyibu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam turare bi atyaba ma aqdiru alai, da turaren da shi ne mafi tsada wanda na mallaka, qabla an yuhrima, kafin ya harama da aikin hajji ko umra, thumma yuhrim, sannan bayan ya sa turaren kuma sai ya harama. Don haka wannan malamai suka ce a babu matsala. Abu na ƙarshe wanda zan faɗa don lokaci yayi shine wanda ya harama da aikin hajji ko umra, babu shi babu aski. Ba zai aske wani gashi ba na jikinsa, ba kawai gashin kai ba, kowane irin gashi a jikinka mutum ba zai aske ba, namiji ko mace, da zarar ka shiga kai harama da aikin hajji ko umra. Domin ai Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla. Yan uwa masu albarka, lokaci ya halin sa, nan zan dasa aya. A tara a shiri na gaba insha Allah ta'ala, a shiri na gaba na tara kenan, za a ji mu da ci gaban bayani akan haramcin yin aski bayan mutum ya yi harama da aikin hajji ko umra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.